Abu na ƙarshe da zan gaya muku, wannan zaɓe da yake tafe, wallahi ya sha bamban da sauran zaɓe. Ba abin da zai faru sai abin da Allah ya hukunta, amma ka yi iya abin da kai za ka iya bisa damar da Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Idan son zuciya ya shiga cikin talakawan ƙasa, to da su yi wata irin rayuwa da ba su taɓa ganin irinta ba. Idan son zuciya ya shiga cikin jama'a, suka yi irin abin da suke yi, a ba su kuɗaɗe, a yi musu waƙoƙi, a yi musu alkawari, a yi musu zaƙin baki. Wannan in za ka yi zaɓe, ka dubi matsalar tsaro. Wannan abun kullum na so yake. Idan jiha kaza ne, ya fara daga local government kaza, ya shiga kaza, ya shiga kaza. Kullum abun da raraka yake yi yana ci gaba. Jihohin da abun bai shiga ba, sannu sannu yana shiga. Ka dubi wannan, ka dubi hanyoyi na ƙasanka. Akwai wani wanda zai zo ma kamfen da hanya ne? Kai baka hawa hanyar ne? Idan an yi hanya kana hawa, in ba a yi hanya ba kana hawa. Idan baka sani ba, ga nan tasha, ka je ka tambayi direbobi, daga nan zuwa Kano yaya hanya, daga nan zuwa Gombe yaya hanya, daga nan zuwa gu kaza yaya hanya. Za su gaya maka ba za su gaya maka?
Za su faɗa.
To wani kuma ya zo ya zauna a ƙofar gidanka ya ce zai maka bayanin hanya?
Saka.
Idan ɓangaren kiwon lafiya ne, ga nan asibitocin, ga nan asibitocin. Akwai asibitin da wuta ma babu, wuta, wutan NEPA babu.
Gaskiya ne.
Akwai asibitin da sai an tada gen, in ba kuɗin gen, asibitin har karɓan haihuwa da komai ana yi, amma babu wuta.
Gaskiya.
Wai kuma anguwanku ne. Ko
Allahu Akbar.
Eh. Saboda haka duk abin da yake faruwa a cikin ƙasar akan idon kowa yake faruwa. Kuma abin da ake gani, abin da ake gani, abin da ake gani kaɗan ne cikin abin da ba a gani ba. Duk wannan kidnapping da ake da sauransu, wallahi kaɗan ne yake shiga hannun mutane. Ba sai wanda masu suka yi bidiyo tukunan suka tura ba.
Ƙwarai.
Saboda haka idan kuka yi kuskuren zaɓe, za ku jefa kanku a cikin fitina ce. Idan kuka yi wa kanku faɗan ta natsu, to wataƙil ya zam dama-dama. Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu.
Amin. Amin.
Muna kira ga al'umma duka mu tashi wajen roƙon Allah da mai da al'amuranmu zuwa ga Allah, da kai kukanmu zuwa ga Allah. Idan wannan al'amarin ya fi ƙarfinmu, zai fi ƙarfin Allah ne?